Wane ne ba shi ne ba wannan ƙasa? Ban san wa zan ɗauka ba. In wannan Najeriya ce, wannan ƙasa mamaki bai karewa. Wannan ƙasa ba talaka ba, ba malam ba, wayo ba attajirin siyasa ba, ba maza ba, ba matan ba, kai kai kai, ba yaro ba wala babba. Wannan ƙasa ɗan siyasa wasu sa karkara waɗanda ba sa cin zaɓe ko kyauta. In sun gaza samun zaɓe, sai su fake da ƙabilanci don cuta. Ko sarrafa ta addinin su sa ana zubar da jinin bayi masu bauta. Suke saro tarzoma har suka sa domin samun ribar ta wannan ƙasa. Wane ne ba shi ne ba wannan ƙasa? Ban san wa zan ɗauka ba. Yan wannan Najeriya ce, wannan ƙasa mamaki bai karewa.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Haka zalika a cikin wannan tashar ta IMS Online TV, wato Information Management Services. A yau za mu kawo muku shirin nan naku na Wane Ne Ba Shi Ne Ba. Shirin Wane Ne Ba Shi Ne Ba shiri ne da ke gayyato muku masana masu sharhi, a wani lokaci har ma da 'yan jarida, domin su shigo mu tattauna al'amuran da suka shafi wato jagoranci da mulki, tattalin arziki, alaƙar diflomasiya, tsaro da zaman lafiya, tarihin shugabanci, makomar al'umma da ma sauran wasu batutuwa da dama. A yau shirin Wane Ne Ba Shi Ne Ba za ya tattauna akan maudu'in wato me ke sa ƙasashe masu albarkatun ƙasa suna fama da talauci, yunwa, rashin tsaro da sauran al'amuran da a iya cewa suke tarwatsa al'ummarsu. Shirin naku na yau ya yi nasarar gayyato muku wato Injiniya Buhari Bello Adam da kuma Taslim Tukur Kola. Maimayan bakin mu ne muku barka da zuwa. Masha Allah. Bisa ga al'ada ta shimfiɗan wannan shiri, kacokam shirin namu zai ta'allaka ne bisa ga duba da kuma nazari akan sharhi bisa ga wasu abubuwan da ke kawo ma ƙasashe masu albarkatun ƙasa matsaloli, kama daga yunwa, rashin tsaro, rashin makoma ta gari da kuma taɓarɓarewa inda aka dosa. A yau shirin namu zai diba zuwa ga waɗannan abubuwan da na ambata bisa ga shimfiɗa shirin. Kamin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za mu ba da dama wato ka yi sallama da masu kallon da sauraro, Malam Taslim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ji daga ɗan uwa kuma ɗan jarida, wato Comrade Yahaya Abubakar, sunana Taslim Tukurkola, kuma ni haifaffen garin Birnin Kebbi ne, kuma mutum nake mai ra'ayi kan abin da ya shafi mu'amala ta jarida da kuma labarai da kuma abubuwan da suka shafi yau da kullum na rayuwar al'umma da kuma abin da ya shafi mulki da siyasa. Kuma na ansa wannan gayyata ne bisa ga na shigo wannan ɗakin ne bisa ga gayyata daga tashar nan mai albarka ta IMS Online TV da aka gayyace ni domin tattauna wannan maudu'i mai muhimmanci. Muna addu'a da fatan Allah ya ba mu ikon tattauna abin da a daidai.
Na'am. Injiniya Buhari Bello Adam, ka gabatar da kanka tare da tsokaci ga masu kallon da sauraro.
To, assalamu alaikum rahmatullah. Manyan kamar yadda ka gabatar, sunana Injiniya Buhari Bello Adam. Ni mutum ne mai ra'ayi game da tsokaci akan duk wani abu wanda ya shahi al'umma, duk da dai kasancewa ba mu da ƙwarin gwiwar da inda za mu je mu bayyana ƙorafinmu shi je ma duniya ko ma je cikin unguwa, ba mu da shi. So alhamdulillah, kirkiro wannan harkar TV na IMS ya ba mu dama da za mu iya hitowa abinda mun ka kunsa tun can da wanda ka ci muna tuwo a ƙwarya, wanda ya shahi matasa, ci gaban al'umma, tattalin arziki, ta da mulki da sauransu. Za mu iya hitowa yanzu mu ce kamar bisa ga yadda muka ansa wannan gayyata, za mu iya cewa alhamdulillah, dama ta samu da za mu iya hitowa mu ɗance wani abu kuma mu kawo wani sauyi wanda insha Allah muna tunanin ba don mun faɗa ba, amma kila.
Masu riƙe da madafun ikon da ba su iya gyara kila waɗancan abubuwan ba, kila ba su da labari ne, kila ba su je can ƙasa ba zuwa ga talaka, sai dai mutanen su. To, alhamdulillahi, Allah ya ba mu ikon tattaunawa daidai.
To, masha Allahu. A mu shiga cikin wato gidauniyar shirin gadan-gadan. Jama'a, sunana Yahaya Abubakar. Ku biyo mu sannu a hankali domin ku kalli irin wainar da za mu toya a wannan shiri. Malam Taslim, idan muka yi la'akari da ƙasashe masu albarkatun ƙasa, wanda idan an ce albarkatun ƙasa ya tashi daga kila a ce ɗanyen zinari, wato tagulla, azurfa da sauran abubuwan da aka iya haƙuwa, musamman yanzu na zamani kana iya ganin cewa akwai lithium ɗin gama da ake magana da uranium da sauransu. To, yanzu misali a naka mahanga, me ke sa ƙasashe masu albarkatun ƙasa a yammacin Afirka kila a iske cewa talauci ya dabaibaye al'ummar su, rashin tsaro da kuma yunwa da bala'i na nan da can?
To, kaga wannan tambaya ce mai faɗi wanda tattauna ita karan kanta ɗaya tattauna ta cikin wannan zaure sai dai a ɗan tsokaci. Kaga za ka koma tun ga tarihin mulkin mallaka wanda aka yi, wanda wannan shi na da tasiri. Daga ciki kuma akwai matsala ta shugabanci, wanda shugabanni da suka gabata, musamman shugabanni na baya, irin rawar da suka taka ta yi tasiri sosai wurin ganin cewar ga abu ga hannu amma kuma ana kwana da yunwa, saboda tsare-tsare da akwai da kuma irin yadda aka ɗiba ma'adanan ƙasar ba su ba da dama ba, ko kuma ice idan aka yi ɗibi ma'adanan ƙasar abubuwan ba su zuwa inda aka buƙata. Na uku, akwai matsalar kishin ƙasa. Za a ga mahi akasarin mutanenmu na Afirka, kamar yadda ka yi bayani na wannan yanki, ba mutane na masu kishin ƙasa ba, mutane na waɗanda ke kishin kansu. Akwai kuma harkar rashawa, corruption kenan, cin hanci da rashawa tana taka rawa sosai ga mutanen da duk sun ka samu dama sun ka shiga cikin a dama irin waɗannan al'amura da su. Za ga da ƙarshe waɗannan ma'adanan ƙasar za su koma ƙarƙashin su. Sannan ya kalli abin on a broader wannan scope a duniya, waɗannan ƙasashe da aka magana na a misali West Africa, kamar yadda ka ce, ƙasashe na waɗanda a underdeveloped countries, waɗanda har yanzu da sunan suna da yanci, amma dai yancin iya cikon cokali na.
Yammacin masu tasowa.
Akwai an ba su wani abu, an riƙe wani abu. Da haka manyan ƙasashen duniya suna taka rawa ƙwarai wurin ganin cewa waɗannan ƙasashe masu irin wannan albarkatun ƙasan ba su mori abin da suke da ba. Don haka wannan shi zai sa ake buƙatar jajirtaccen shugabanci daga waɗannan ƙasashen don ganin an samu haƙa waɗannan ma'adanan ƙasa, kuma mutanen ƙasa da adda haƙƙi da su sun ci riba a kansu. Don yanzu misali, ka ɗauki manyan arzikin da aka Afirka, ɗaya daga ciki akwai koko, wanga da aka yin chocolate da shi ake abubuwa.
Da Bombita.
Amma ka duba ka gani yadda aka hita da kokon nan ana zuwa da shi ƙasashen Turawa, su ka ɗauka ta mu ka dako ne mu kai musu, amma can aka refining ɗi ne, a yo chocolate da shi, a yo coffee da shi, a yo mi da shi, a kawo mana nan. Mu ba mu tsayi mun refining namu, mu adda abin mu mun refining ne. Haka in ka dubi crude oil, ƙasashen da adda crude oil cikin waɗannan ƙasashe, sai ga sai an yi dako ne an tayi da shi can, an dawo da shi nan, sannan a ci amfani. In ka kalli zinari haka, sai an sake haƙa ta nan a tai da shi can. Ta kamar suna adda arzikin su, suka san daraja ta, su suka san kima ta, su gyara shi iya wanda ba su sona kuma suka tarkatuwa su kawo muna. So kaga irin waɗannan abubuwan suna cikin factors. Akwai dalilai da dama waɗanda idan an ka duba suna da girma sosai. Kuma da ni bayani wannan tambaya, wannan shirin ba zai isa mu ce mu ansa ta duka ba.
To, masha Allah. Injiniya, wasu masana suna cewa wato talaucin ƙasa bashi da nuhi da cewa albarkatunta ne kawai, amma kuma yana da alaƙa da shugabanci. Shin ka yarda da wannan?
Eh, tabbas yana da alaƙa da shugabanci, domin duk yadda an ka tara tattalin arziki ko ƙasa take da tattalin arziki, idan ya zamana ba ta da jagora, ba shugaba ba, don nan an ka samu matsala. Daga sanda an ka fara gidan shugaba, an samu matsala, domin Larabawa na cewa shugaban al'umma kamar bawan su ne. Sayyidul qaumi hadimuhum. To, su ba hadimci suke zuwa yi ba a yanzu.
Amma a labarin da mun ji a farkon Najeriya, su Sardauna, su Sir Tafawa Balewa sun yi na da jininsu da ƙarfinsu don su ga cewa sun yi uplifting Najeriya ta kai ga wani matsayi. So dole aka shiga talauci, saboda lallai shugabanci in ba a samu jajirtaccen shugaba ba, so ban ga da za a yi shi abin da ka aje shi ka more shi ba. Ko da ka ba da ajiya, kamar ga ci na ga ƙoshin yunwa. Domin misali, yanzu ga kamar ƙasashen duniya waɗanda ake ganin kamar sun ci gaba, ko su akwai waɗanda gaba ɗaya in za ka lissafa abin da a source of revenue nasu bai kai rabin abin da Najeriya take da shi na albarkatun ƙasa ba. Najeriya kaɗai, ka cire Afirka gaba. Najeriya ɗai. Ɗazu ka yi maganar lithium. Muna da shi abundantly wuraren Maiduguri. Ita batun zinari da mai, gashi nan ko a lokacin mulkin Buhari, akwai gwamnati da ta shuɗe kenan, Allah ya ji kanshi da gafara, an yi wani bincike domin a tsakuro albarkatun ƙasa waɗanda aka gani akwai su kudancin Najeriya sun yi karanci. So da aka faɗaɗa bincike, aka sa jihohi kamar jihar Kebbi tana ciki, Sokoto na ciki, Zamfara na ciki, Bauchi na ciki, Katsina, Neja.
Katsina.
To amma yanzu abin da abin tambaya a nan shine, shin da muna da ɗan mafita, to yanzu sai an ka ce an gano mafita, to me yasa an ka ki fitan? Ceto muke nema, ya za a yi a boosting economy? Lokacin Buhari, ka san ko da ya hau, mai ya faɗi a duniya. Don haka shi ne sa ma ake ganin raunin mulkin shi tun farko farko, saboda kamin ya hau ganga na 125, amma yana hawa ta dawo around 60.
Sai da ta sauko har ta dawo ƙasa ga 50.
Ka gani, ƙasa ga 50. Shi ne sa lokacin mulki ne an ka kasa fahimtar shi, yayi ta tafiye tafiye, amma da ya gama tafiye tafiye ya dawo, an ka samu wannan solution cewa a samu wani source inda za a ƙara tsakaro albarkatun ƙasa ga a tona su, domin kuma still a yi dakon su zuwa waje fa. To mun jiya ko da dai an yi economy zai tashi, to an gano mafita, me yasa ba aiki da ita ba?
A naka hasashe, me yasa?
So ni a nawa hasashe, ban ce na kowa ba, gaskiya rashin samun jagorori na gari da shugabanni waɗanda adda kishi. Don in suna da kishi, musamman mutanen arewa mu sun bani mamaki, domin a lokacin nan ba ko sai shugaban kasa ya ce ba, muke da majority, muke da ministoci, muke da majority na sanatoci a parliament. So me ya hana su yi tsaye su jajirce su ga cewa wannan tattalin arzikin an tsakaro shi, ko ba don komai ba domin yankin mu na arewa ya ci gaba? Amma suka yi shiru. Abinda ɗaya suka damu da shi, a sama bill ɗin kaza hannu, wani bill wanda bai ko da alaka da ci gaban arewa, a passing bill wanda za a je a yi hanyar layin dogo daga Lagos zuwa Abuja, shi kaga lafiya lau. Aka to aka sake cewa za a yi daga wanda ma aka dan fara aka ce za a yi, banda tabbaci an yi ko ba a yi ba, shine titin da ya tashi daga Kaduna zuwa Kano. So kaga wannan ko shi aka yi, muna arewa ci gaba ne? Muna ci gaba.
Ba zai zama ci gaba ba.
Ba zai, eh to, dan ci gaban da ya kawo bai kai abin da muke expecting ba, na kamar a ce an fidda ɗanyen mai a arewa. Bai kai ba. Domin ko babu komi, Niger Delta suna da Ministry for Niger Delta Development. Ƙarƙashin wannan ma'aikata suna ba matasan su tallafi. Ka yi karatu, ba ka yi karatu ba, kai ko wani iri kake, kana da wani percentage da aka baka ga wata. Mu ko nan namu ne, matasan mu sun taso ga skill, ga talent. Mu da atta da su da mu da a cikin su mun sani, amma manyan mu ba su sani ba. Saboda me? Ba su ko damu da shi ba. Abinda an ka damu da shi, in zaka iya zuwa ka wa wani zagi, ka yi mai social media, ka yayata shi, duniya ta san shi, yau ya baka mashin, jibi ya baka hili, yan auren ka ya tashi, kaza kaza kaza. In ya ƙara amfani da kai, shikenan, an yi dumping ɗinka. So a nawa mahanga, wannan shi ya hana yankin mu ko kuma tattalin arzikin mu ya ci gaba.
To masha Allah. Alan Taslim, mutane suna ta korafe-korafe akan wato jagoranci da kuma tsarin mulki. A naka gani, tsakanin jagoranci da tsarin mulki, wanne ne ya fi taka rawa wajen hana, idan aka ce misali a ganinka, a ce jagoranci, tsarin mulki, wanne ne ya fi taka rawa wajen hana ƙasa ta ci gaba?
To misali, kaga dole sai mun ɗauki ƙasa mu ɗau misali da ita.
To misali.
Misali, mu ɗauki Najeriya. A cikin waɗannan abubuwa guda biyu da ka ayyana, zan ƙara da na uku.
Shi a kishin ƙasa, saboda ka san Bahaushe ya ce an bi ta ɓarawo, a bi ta In ka ce shugabanni na da matsala, to kai kuma ɗan ƙasa, kai ma tsakanin mu'amalar ka
A bi ta mabi sawu.
da shugabanni.
Ta yau da kullun da shugabanni da ma ɗan uwanka talaka, kaka ka yanta. Ka fahimta ko? Amana, riƙon gaskiya. In ka fita wajen ƙasar ka Najeriya, ka shiga wata ƙasa, kaka ka mu'amala da waɗannan ƙasa. To duk mu in ka kalli waɗanda abubuwa suna da matsala. Najeriya muna fuskantar wannan ƙalubale. Idan ka dawo kuma shi karan kai ne tsarin mulkin da irin salon mulki wanda Najeriya ta yi adopting, ni wanda duk ya san ni ka mu'amala da ni ya san ina advocating, ni ban gamsu da irin wanga federalism da aka yi a Najeriya ba. Ni ina da ra'ayi na a zauna a yi garan bawul na tsarin mulkin Najeriya da kuma salon mulki da tsarin yadda aka raba arzikin ƙasar Najeriya fanni-fanni da kuma kowane irin tsari na ta yadda Najeriya, ina ganin yana taimaka ma muggan shugabanni wurin laɓewa ga waɗannan dokokin da waɗannan tsare-tsaren wurin yin rashin gaskiya. Ka fahimta ko?
Misali.
Misali, a kaga in ka lura, dukkan waɗanda aka tuhuma da rashin gaskiya, kowannen su ya tafi gaban kotu, sai kaga shira da wata hujja da shi ka laɓewa da ita. Yanzu misali, in yi hankuri, duk da ba zauren siyasa na bonga, in ka ɗauki yanzu tsohon minista na jihar Kebbi da aka tuhuma da harkar rashawa wadda ya yi, amma shi in ka lura da irin yadda shi da magoya baya ne ka nuna wa su nuna suka suwa da gaskiya, alhalin da su da mu da al'ummar ƙasa da kowa an san ko da ya riƙa wannan kujera bai da wagga ɗimbin dukiya. Wannan ɗai ya isa ya zama ayar tambaya, ya ta zama tuhuma a kai ne shi ansa tambayoyi. To amma kaga shi tun da ya san doka kuma ya yi aiki doka, ya yi rikon dokar, sai shi kama shiga cikinta shi na abin. To ni a ta fahimta, duk da ba masanin doka nake ba, dokokin Najeriya karin kansu suna da coshe wanda mara gaskiya ka leƙawa da kai ne shi gani sai shi laɓe cikinsu. Ka fahimta ko? Sai shi afka rashin gaskiya ta ce ga wanga abu ne riko. Amma da an zauna an yi spelling out komi clearly, in kai yi kaza kaza na, in kai yi kaza kaza na, irin yadda muka ji muka gani irin ƙasashe, musamman in ka ɗauki China. China ba a kodile, yau aka kama ka da rashawa, gobe kana kwana lahira. Ka fahimta ko?
Kai tsaye.
Kai tsaye. Ƙasashe irin ƙasashen Laraba, irin su Saudiya da sauransu, yau aka kama ka da ƙwaya, gobe kana kwana lahira. Ka fahimta ko?
Ba ka ɓata musu.
Ba ka ɓata musu lokaci. Amma a dokokin Najeriya, yau a kama ka da laifi, sai a ce sai ka yi ƙara ƙaramar kotu, sai an ƙara ka ƙaramar kotu. In baka ce ba, in bai ma daidai ba, kana da kwana 90 na ɗaukaka ƙara, sai ka yi ta delay, ka sake zuwa appeal, daga nan ka sake ɓata wasu wata 7, 8, ka sake zuwa Supreme Court, ka sake ɓata wasu shekaru. Daga ƙarshe kuma sai a ce ai dokan malahin ma da an ka sa ƙara ta ba shi ne aka magana, sai ka ga duk an dalmaya.
Amma su tari baka la'akari da cewa ita karan kanta doka fannin wato zartarwa, ana samun mutum da laifi, wasu har ma sai an kotu ta kai su gidan yari, amma kuma gwamnati karan kanta ta ce ta yahe musu.
To wannan lokacin babanmu na Allah shiga harta mai, sannan na an kai wannan katobara. Mutum na mutane na aka kama da laifi, kotu ta tabbatar musu laifi, wasu su suna ma gidan yari suna sabin. Kuma shi wanga da nika magana, tsohon lauyan Najeriya, shi yayi wannan kulle kulle an ka yahe mu waɗannan mutane marasa gaskiya. Don haka kaga ya sake shanhiɗar wasu marasa gaskiya su sake tahowa su kullata su rashin gaskiya, don sun san daga ƙarshe suna da suna dama ga shugaban ƙasa, sai shugaban ƙasa ce ya yahe musu. A kace kan tambayar ka, abin da na fahimta, abubuwa na masu yawa waɗanda duk kowa da su shugabannin da mu magoya baya, magoyan waɗanda aka shugabanta da ma dokokin, kowane na buƙatar garan bawul. Kuma abu guda na a matsalar Najeriya gaba ɗaya, sincerity. Kowa ya zan da gaskiya na shi kai, ba ka to kana bayani ba ko ka ce ga abin da haka, amma tsakaninka da Allah ka san ba shi haka ba, abin da a cikin ranka daban.
Injiniya, Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashe masu tattalin arzikin man fetur da gas, noma da kuma ma'adanai. Me yasa har yanzu miliyoyin mutane 'yan Najeriya na cikin fargabar talauci da kuma rashin makoma ta gari?
Rashin samun shugabanni nagari da cin hanci da rashawa da kuma foreign control. A ƙasashen yamma, kamar yadda abokin magana na ya magana, har yau kamar sun saki tunkiya na amma ɗaure da talala.
An san in an sake ta, sakin marace ta kamun swahe, don mu haka sun ka aje mu, tunkiya sun ka aje mu. Gaba ɗaya Afirka shi definition ɗin da sun ka bata, ka tsaya da kyau ka kadi ta yamma, sub-Sahara countries, mu 56, ƙasa 54, I'm sorry, sun riga sun ɗauke mu tunkiya. Tunkiya ba da muni ba, tunkiya in the sense that an san cewa we are very talented, we are educated people, sa'annan kuma muna da wata baiwa ta duk inda mun ka taka kafanmu sai ka iske mun zama zakara wurin nan. To ba su ba, suna nan suna controlling ɗinmu don ba su yadda su sake mu mu wuce su, mu yi su ci gaba. Mu kuma nan mun kasa gane haka nan. Misali, in yanzu yaro ya ƙare da first class na kowane irin course, an ka ce mai federal government ta Najeriya ta ɗauke shi aiki, amma America ta yi mai tayi, ina mai tabbatar maka bai ko tambayan nawa na America za ta bashi.
Kwarai ko.
Definitely, in dai yanzu na, ban ce babu ba jama'a, kada a abin ga ban yi duka ba, mafi akasari wallahi ba zai tambi me za a bashi in ya ce America ba, sai ma ya ta ya faɗa ma abokai ne, ai ni na America. Domin mi? Saboda mi? Saboda su mutanen Najeriya an riga an ɗauke su, musamman ka ɗauki Najeriya in particular. Mun yi zama, in ka dibi sashen kwakwalwa ɓangaren likitanci a duniya, ba ɗan Najeriya ba, ɗan Birnin Kebbi yana ɗaya daga cikin waɗanda aka ji da su. Wanda ya fi kowa ƙwarewa wurin zane da ƙirƙira na abin da ya shahi abin hawa, wato mota hawa, ɗan Sakkwato na. To akwai wani da ni gani online ko jiya, na binciki shafin shi in tabbatar da bayanin, a gynecology, likita ne amma na ɓangaren mata. Ba a America ba, a duniya, inda duk ta ɓaci sai an neme shi. Ɗan Kano ne. Presently wanda ke jagoranta injiniyoyi na duniya, ƙungiyar injiniyoyi ta duniya, ɗan Kano ne. Mayaya ka ce ka diba ha gani. To yanzu wanda bai son ka ci gaba, wanda bai son ka wuce shi, yadda cewa ta kowane ɓangare an gwada ka, ya yi ma jarabawa, ka ma hi shi fahimta abin da aka nufi, kuma bai son ka ci gaba, faɗa mai yadda zai sake maka mara ka sha iska.
Bai kana ganin duk shine matsalar?
A shi na matsala.
To, ya za a magance ta ita irin wannan?
To in za a magance wannan, gaskiya ba mutum guda ne zai iya magance wannan matsala ba, kuma shugabannin Najeriya ba su iya magance wannan matsala don they are not even ready for it. Ba su shirya mata ba. Su yi hankuri, domin abin da ni nika fahimta, shi ɗan ƙasa yanzu amma ɗebe mai kishin ƙasa. Ai kana sa hope ne tun kana 1%, 2%, ana yi hankuri, za ku ji daɗi gaba, ya hankuri, bincike akai, ya hankuri, in mun ka hau, ya hankuri, har an kai ka 100% kuma babu abin da ya sauya. Kaga an ɗebe ma hope gaba ɗaya. Batun wai aka ce kana da kishin ƙasa, akwai su 'yan kaɗan, 'yan tsararu. Amma yau in ka samu mutum yanzu ba rashin kishin ƙasa?
Rashin kishin ƙasa.
Ya shi ka sa a yi cin hanci. Shi ka sa sanata in ya tafi samu bill ɗin da bai kamata ba hannu. Shi ka sa gwamna in ya to ya anshi dukiyar jama'a sai ya ji kamar gadon ta an kabar mai. Shi ka sa ɗan ɗalibi ɗan makarantar primary school in an ba shi kuɗi shi rage wani abu, ya sa wani abu, ya tashi wani abu. Duk rashin kishin ƙasa na. To ina tunanin da za a dawo da abin da kowane irin abu na za a yi inda na ƙwarai na wanda zai dawo da kishin ƙasa cikin zukatan al'umma, da kama daga kai gama gari civilian har zuwa mutanenmu da militant, sojoji da paramilitaries mu, 'yan sanda, su waye, immigration, su custom. Custom ba zai bari ka shigo ƙasa ta ba saboda kishin ƙasa ta. Duk mukaminka, duk matsayinka, ka ce ka shigo Najeriya da mugun abu, shi yi tsaye saboda kishin ƙasa, in tiriliyon zaka bashi, ka ce wallahi ba a shiga.
Ya fifita ƙasa.
Ya fifita ƙasar sama da komai. Haka Indiyawa ka cewa Jai Hind. Me suke nufi? Allah ya ɗaukaka Indiya. Cikin komi an kai zaka ana Jai Hind, ko wasan kwaikwayo ana Jai Hind. Wallahi haka nan take for real. Ƙasar su farko, ban taɓa mantawa, kada in ci ma lokaci, akwai lokacin da aka kawo wasu likitoci na suna outreach lokacin mulkin Gwamna Atiku Bagudu.
Yakan gayyato likitoci daga foreign su zo su yi magungunan cututtuka wanda aka ganin nan, kamar su likitocin mu aiki ya musu yawa ko ba su da kwarewa akan haka, su ƙara musu ilimi kuma su yi aikin. To wani daga cikin likitocin sai na haɗu da shi, na je Taushi Plaza sayan waya. To shagon abokina na, sai ya zo ya ce, "Nawa wayoyin ga?" Aka gwada mai duka wayoyi, sai ya nuni wata waya, sai ce, "Nawa wagga take?" Sai aka gaya mai kuɗinta, duk an fita kuɗi wurin nan. Wallahi a fuskar shi da kalaman shi, nan da nan rai ne ya ɓaci. Sai ce, "Ya za a yi ka ce abin ƙwarai ci adda arha, amma duk abin da a wurin ga wanda ba na ƙwarai ba?" Ya yi condemning duk wanda a wurin nan, ya ce ba na ƙwarai na ba, ka ce wagga ita adda arha. Ka san ko don me haka nan?
Saboda ta hito daga ƙasa.
Saboda ta hito daga ƙasa ta. To yau ɗan Najeriya, faɗa min matashin da iPhone, a ce yau ga iPhone a made in Nigeria, faɗa min wanda zai rububin zuwa sayan ta.
Akwai ƙasashe kamar irin su Singapore, Japan, Rwanda, waɗanda an ga cewa su ba su da yalwar albarkatun ƙasa, amma kuma sun samu ci gaba ta yadda suke rayuwa, ta samar da wato tsaro, magance wato yunwa da kuma samun makoma ta gari ga 'yan ƙasarsu, wato kawai irin ba da karatu kyauta, ba da magunguna kyauta da kuma sauran abubuwan more rayuwa. Shin wani irin darasi za a koya, Najeriya musamman za ta
Darasin da Najeriya ya kamata ta koya ga irin waɗannan ƙasashe, don Allah a zauna a yi ma Najeriya tsari guda bai ɗaya a haushi. Ka fahimta ko? Duka waɗannan ƙasashe da ka ba da misali, ka fahimta ko, ƙasashe na waɗanda idan ka ziyarci dokokinsu, ka dubi tsare-tsaren ƙasarsu, komi is spell out there clearly. Ka gane ko? Komi yadda aka yi ne buɗaɗɗe na straight. Yanzu bari in baka misali ko in maka wata tambaya. Yau Najeriya da shugabanninta da masananta, har academics ɗin Najeriya, sai ka ji suna haɗin wai Najeriya mixed economy akai. Ka fahimta ko? Yanzu kaga misali, in ka ɗauki America, kowa san America capitalist state ta. Ka fahimta ko? In ka ɗauki ƙasashe na Larabawa, akwai waɗanda a socialist. In ka ɗauki akwai irin Chinawa, akwai waɗanda a ƙasashen can na China, akwai waɗanda a me aka ce musu, communist.
Communist.
Ka fahimta ko? To mu Najeriya sai ka ji an ce mixed. Why mixed? Don me da ba mu sticking out kan abu guda a hau bisa kai ne? Kaga in ka ce ka saka a capitalist, to akwai certain public sectors ɗin da ya kamata ka sakan ma 'yan kasuwa. Ka fahimta ko? To suka ga an sakan ma 'yan kasuwa, su kuma gwamnati na shigowa tana yin nata. Kamar misali yanzu mu ɗauki education, akwai kasuwan makarantun ne na 'yan kasuwa, akwai na gwamnati. Ka fahimta ko? Wannan abu na kawo cin karo, na kawo rashin kishin ƙasa. Sai ka ga su waɗanda wanda bai samu dama yana da sai shi kai yara ne wata best private school, alhali public schools na ƙarƙashin kulawa ta yi. Ka fahimta ko? Don haka zai neglecting ɗinsu. In fact ma kuɗaɗen da ya kamata a samo ya samo ya zuba ga waɗanda public schools ɗin, bai yi ƙoƙarin zai sa su cikin aljihu ne don shi biya ma ɗiya ne private schools ɗin can. To a zauna Najeriya misali, in an ce education, shi misali ɓangaren ilimi, abinda ni an ra'ayi, a ce ɓangaren ilimi an zage hannun 'yan kasuwa ciki. Kowace makaranta Najeriya sai ta dawo public, sai ta zanta gwamnati. To kaga yadda education bai kyau ko health. Ka fahimta ko? To waɗancan ƙasashe da kaka bada misali da su, su they are honest to their cause. Abinda duk sun ka ce za su na akai, to shi na za ana, kuma ba su da wata doka da za su laƙewa gare ta don su yi rashin gaskiya.
Injiniya, shin kana ganin cewa cin hanci da rashawa su ne matsalar tattalin arzikin ƙasashe masu tasowa irin su Najeriya, kuma menene dalili?
To yanzu in an kawo ɗan Najeriya wagga tambaya, musamman matashi iri na, abinda zai fara tambaya, to da ina zai fara? Domin abin ya yi yawa.
Inda buya bai jin mai.
An ce bai jin mai. Duk da yake wani ya ce a sa jarka.
Wani ko cewa a zuba mai drum.
To amma ga namu dan kiyasi, abinda muka gani, lalle cin hanci da rashawa yana ɗaya daga cikin abin da ya da Najeriya baya, ni a nawa ra'ayi, ban ce akan na kowa ba. Domin da babu cin hanci da rashawa, likitan da za a ɗauka ma'aikata asibiti ta gwamnati, sai kaga ya buɗe wata asibitin da ta hima asibitin da shika aiki da ita ta gwamnati. Duk kwanan shekara ya ƙare, gwamnan kowace jiha in ka te ka dibi figure ta yi wadda zai kashewa under health.
Provision na magani, ɗaukar likitoci, albashinsu, renovation na infrastructure, duk sai ka iske abin nan da ya kai private school ɗin can da aka zuwa a samu satisfaction, ana iya yin irin ta guda 30 ga jiha
Gyara
kuɗaɗen.
Da wa'annan kuɗi. To amma me yasa sai waccan ɗan ƙaramin gida da an ka ɗan gyara, an ka hoshe nan, an ka hoshe nan, shi ka iya bada good services? Cin hanci. Mulkin soja da an kai na Buhari, an ba mu labari, idan kana likita an ka ga sa hannun kana mawa private school aiki, Private hospital aiki, a resignation letter ɗaya za ka ne, forced retirement, kai ka aji aiki saboda ka samu wanda ya wannan.
Private hospital.
Sai ka
If not, ka rubuta query, ka dawo ka yi answering query ka, ka ci gaba da aiki, ka kula da jama'ar da a ƙarƙashin ka. Allah ya san yau ya an ka ce an ɗauke ka aiki kana likita, ka kula da asibitin kanka kuma ka kula da wanga, zai wuya.
Zai
Don ɗan adam hake. To lalle ni ina ganin duk wanga harkar cin hanci da rashawa, za a ga ɗan sanda a yi haƙuri ko bisa hanya ko ban gani ba wani ya gani, kowa hannu ne dunkule shike, shi ko na rungume shike. So kaga shi na ɗaya daga cikin abin da ya kawo muna ma harkar tsaro, rashin tsaro a arewacin Najeriya. Da za mu sa kishin kasa kuma a bar cin hanci a Najeriya, ta yi kyau.
Masha Allah. Masu kallon mu da sauraro, wato hira muke kawo muku a wannan shiri na Wane Ne Ba Shi Ne Ba, inda muke tattaunawa tare da Injiniya Buhari Bello Adam da kuma wato Malam Taslim Tukur Kola. Ni Yahaya Abubakar da ke jagorantar wannan shirin ke cewa ku dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci inda za mu nisa mu sha ruwa, muna dawowa.
'Yan siyasa wasu sakarkara waɗanda ba sa cin zaɓe ko kyauta. In sun gaza samun zaɓe, sai su fake da kabilanci don cuta. Ko sarrafa ta addinin su sa ana zubar da jinin bayi masu bauta. Suke saro tarzoma har su kasa domin samun ribar ta wannan ƙasa. Wane ne ba shi ne ba wannan ƙasa? Ban san wa zan ɗauka ba. Yan wannan Najeriya ce wannan ƙasa, mamaki bai karewa.
Masu kallon mu da sauraro, barkan mu da dawowa hutun rabin lokaci. Yanzu hirar za ta ci gaba. Malam Taslim, idan aka kalli wato jagorancin kundin tsarin mulki, musamman a nan Najeriya, wanda kila a ce an zaɓi shugaba, an yi zaɓe, an kuma ba 'yan ƙasa dama sun kaɗa ƙuri'a sun zaɓi wanda suka so, amma ko da ya zo ya kama aiki kuma sai tarar da yanayin jagoranci ko kuma yanayin a shi kundin tsarin mulki akwai wasu abubuwa da ke cin karo da juna bisa ga yadda muka yi jawabi a shimfiɗa shirin. Shin ta yaya kake ganin zai dawo ya yi aiki ya kuma kawo ma al'umma da suka zaɓe shi ci gaba?
So ai Malam Yahaya, don shi aka zaɓen shugaba. In ba don haka ba da sai ɗaya a ɗaya aje kundin tsari ɗaya a ce ɗaya.
Shugaba shi zartar da kundi.
Eh, kundin tsarin shi ta zartar da kundi. Kai shugaba, ɗaya daga cikin abin da sa al'umma ka zaɓen wanga bisa ga wanga, don an yarda da wanga in ya hau shina da wata hikima da fikira wadda wancan bai da. Ba yadda mu al'ummar Najeriya ka biyun zaɓe abubuwan suke ba. Ba don ɗan takara A da ɗan takara B, wai ɗan takara B bai da kirki yasa zaka zaɓen A ba. A'a, kai a taka fahimta A ɗin ga ya yi hikima da basirar da zai kawo shugabanci na gari.
Na gari.
Don hakan ga abin da yasa aka zaɓen shugaba, idan ka taho ka samu kanka ko al'umma sun ka samu kansu cikin wata sarƙaƙiya, to kai unhani da hikimar ka da basira ka wurin walwale ma al'umma wannan matsala. Ka fahimta ko? To shi na shugaba. Don hakan ga ina ganin al'umma su ƙara buɗe ido wurin zaɓen shugaba, shi zai ƙara kawo sauyi ga irin wanga matsala. Wani zai to shi ruɗe ku da kuɗi, wani zai to shi ruɗe ku da ƙarya, wani ma zai yi unhani da emotion na ya ce ai don yana jam'iyyar adawa ta aka hantara te, aka ci mai mutunci, aka mi aka mi, amma alhali ka san can baya ai ya riƙa mulki ya yi. Ka fahimta ko? Wani kuma zai nuna muku cewa shi da ɗaya da duniya na ƙwarai na Kamar an rufe littafin tarihi ne na can rayuwa ta baya, ku kuma ba ku iya zuwa ku bincika. To ina ganin babban abin da ka kawo matsala haka, a kasa samun mahita idan matsala ta taso irin haka, mu al'umma da muka ce zaɓe ba mu kalli waɗanga abubuwan quality na shugabanci ba, sai mun ka zaɓe wani abu over waɗannan abubuwan, sai haka an samu wannan matsalar.
Malam Buhari, a lokuta da dama wasu shugabanni ana ɗora laifi a kansu, wasu kuma suna ɗora laifin a kan al'umma. A ganin ka, wa ya fi alhakin gina tattalin arzikin ƙasa?
Da wanda ake shugabanta da wanda ake jagoranta kenan, shugabannin da muke zaɓa da mu da muka zaɓen su, kowa yana da alhaki. Abinda alhakin shugaba in ya ce, kamar yadda Taslim ya faɗa, ba a zaɓi wafi ƙarfin dukiyar da zai iya bamu abin da za mu iya ci na yini guda ba ne, ko ɗan kuɗin da zai bamu la yusminu wa la yughni min ju'in. A'a, abin da zai yi muna wane na za mu zaɓe kundin tsarin mulkin ga daga cin karo da walwalanmu ta yanzu, domin an kafa shi, in ban manta ba, sama da shekara 60. Kaga wancan zama da aka yi a wannan lokacin, an gaya mana in direba ya ɗauko kuɗi ma, to daga 1999 zuwa yanzu, ko a wannan lokacin lahiya lau kaka zuwa Sokoto ko ka tai Legas, duk gudana, saboda tsaro. Ba komai ya samar da wannan tsaron ba, ƙarancin cin hanci, kyakkyawan shugabanci, wakilta mai kyau. To kaga kenan shi wanda za a zaɓa masu mulkin, muna buƙatar yanzu jajirtacci masu ilimi wanda basirarsu za ta ƙare wurin ganin cewa ya za a yi a sauya ko dai doka ko kuma kai kususara ko babu gaba ta yadda ɗan ƙasa, domin an kawo wagga doka da ake ce kundin tsarin mulki. Shi kundin gaba ɗaya wai ba an tsara shi na domin da manufar cewa ya kawo ma 'yan ƙasar Najeriya walwala, zaman lahiya, ya kare mutunci, ya kare addini, ya kare rai ba?
Haka haka.
To yanzu ana amfani da shi ana kashe rai.
Ta yaya?
Yanzu abin da nika son in kawo a matsayin hujja, yanzu jami'in tsaron da abbakin hanya ya anshi cin hanci, wace doka ta aza bisa hanya?
Kundin tsarin mulki.
Kana ganin kenan shi kundin tsarin mulki, sashen doka, idon su rufe shike, ba su san cewa ana karɓar cin hanci ba? Shi abin tambaya. In ko ba su san da shi ba, to mu muna haɗa musu ana yi ne. Akwai cin hanci, akwai rashawa. To in an ka magance wa'yanga, sannan na za a cewa constitution ya yi unhwani, kundin tsarin mulki kenan. Amma kundin tsarin mulkin in an ka taho, kamar yadda Taslim ke magana, in ban taɓa mantawa ba, kamar yadda ke cewa ana laɓewa da birbishin doka, manyan in sun ka saci kuɗi su samu mafaka kuma su fita. Ban taɓa manta ina karanta wata jarida, saboda ma'abuci son labaru nake. So da yawa nika karanta jarida. Yanzu da social media to kuma mun yadda takarda mun hau iska. So kana gani mun ga wanda an hakai kotu ta ba da dalilin maciji ya shigo gidanta, ya ce naira biliyan 37. Alƙali na ta ka ba hujja.
Maciji?
Kwarai, kuma ba a ɗaure ta ba. Wani ya ce giwa. To kaga in babu wani burbushin dokar da ke ba da malaba da mafaka ga mai laihi, da an ka gano haka nan, daga ran nan ke shi kenan ke ƙari.
A ɗauki mataki
A ɗauki mataki kai tsaye, 'yan ƙasa su gani a ƙasa. Idan an ka ce yau wani tsohon gwamna ko tsohon minista ko tsohon sanata ko tsohon gwamna an kama wata badakala da ya yi, to ka a dibi alhorma ce, a dibi alhormar kundin tsarin mulki da ita kanta uwa Najeriya. Babu wanda zai son a kwance ma uwa ta zane kasuwa.
Babu.
To misa ɗan Najeriya shi ka jin daɗin haka nan? Akwai kunya a ce yau wani wanda ya riƙe babban mukami a Najeriya, a ce ana ja in ja da shi, a kai gidan yari na a hito na a hito na. Mu ba daɗi muka ci ba, domin mu ya zama muna cin huska ga idon duniya. In baka wani misali, cikin dokar ga a cikin aikin ku yau in ka te America, akwai wasu abubuwa da dama da aka yi waɗanda ba su barin su hita a idon duniya.
Shin missa mu Najeriya ko mina na sai an tallata mu ƙasashen waje? Lokacin da Buhari ya hau mulki, harkar tsaro, kahin ya sauka, ina ƙidayawa, ya faɗi ya kai so bakwai ya ba sojoji wa'adi kwana kaza su kawo ƙarshen tsaro.
na su kai Matsalar Boko Haram.
Bai kamata a ji wannan ga media ba. Bayan duk an hidda labarin, kowa ya jiya, an yi romancing talabijin, an kalla, an ƙare, me aka gani a ƙasa?
Babu wani sakamako.
To, ai akwai sakamako, 'yan Najeriya su suna gani. Domin ni yanzu ina
Ana iya cewa kila tashin bama-bamai, masallatai da sauran wasu abubuwa da aka gada ga waccan gwamnati din ta wancan lokacin marigayi Buhari sun yi dama.
To, ni zan iya cewa Aminu Saira ya shirya ma fim ka shanye a matsayinka na ɗan jarida. Saboda ni ganin nake kamar fim na akai.
Matsaloli da dama a bangarori da yawa wanda suka hada da ilimi, noma, masana'antu, makamashi, tsaro da kuma ita karan kanta tsarin gwamnati. A naka gani, shin wanne ne ya gurɓacewa kuma ta yaya za a gyara shi?
Tsakanin waɗanda matsalolin da ka ambata, Malam Yahaya, babu guda wanda za ka taɓawa in dai kana magana kacokan ƙasashen ga namu na West Africa, ko mu ɗauki Najeriya as misali, wanda bai da matsala. Amma kuma gyara, yadda nake maka bayani, bisa gare mu shike mu duka. Shugabanni, in kan lura, suna iya ƙoƙarin su ga abin da suka cewa, don baka isa ka ce ba su yi ba. Yanzu misali, in ka ɗauki noma, jihar Kebbi shekara 3 jere gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin His Excellency Comrade Nasir Idris Kauran Gwandu suna rabon taki kyauta. Kuma shi shina haɗi gaban duniya, 'yan jarida kuka ɗauka ko yana yaɗawa muna gani, cewa duk wanda aka kama yana sai da takin ga, ko cikin cabinet ne haka shi ka haɗi, ya ce cikin jama'a ga tamu, duk wanda aka kama takin ga, don ba don ku aka kawo shi ba, na talakawa na.
To kai ka gamsu da ake raba shi?
Ai da ka bari na lande, ka fahimta ko? Ka fahimta ko? Yana kawowa kuma alhamdulillah, to some certain level of abin nan kana ganin impact ne ga manoman Najeriya, 'yan manoman jihar Kebbi, ka fahimta ko? To amma ka san shi hannu guda, in ji Bahaushe, bai ɗauka Ka fahimta ko?
Bai ɗauka jinka.
Shi ya faɗi, amma wa'adda alhakin tabbatar da wanga alhaki an wanga hukunci da na mai girma gwamna? Na farko, 'yan doka, jami'an 'yan sanda, ka fahimta ko? Suna gani gaban idon su ana sai da takin ga, ban ni ban ji ko sau guda da an kama wani ba, ka fahimta ko? Amma wannan taki tabbas kana iya gani ne wani wuri ana sai suwa, ba da irin kantuna haka ba, amma dai a mu'amala ta mutane kana iya ganin wani an ba shi don shi noma bai yi, sai sama wancan. Sannan akwai 'yan siyasa gaskiya waɗanda ka kutsawa cikin wannan al'amari suna lalata shi.
Bisa kawo misali, ba a ɗaukan matakan da za a bashe shi, kila a rage mai farashi bisa ga ba sai kyauta, saboda talakawa da naira ka 15,000 ka tuka an shi duka.
To saurara ka jiya, shi a matsayi na gwamna, ka fahimta ko, bai da wannan capacity ne ya ce ya buge taki jihar Kebbi kaf kowa.
Aka bashe shi kyauta balle.
A ai saurara ka, ai kyautat, ka fahimta ko, mu fahimci wani abu. Don jihar Kebbi ta ce, gwamnatin jihar Kebbi ta ce ta ba da taki kyauta, iya tons ɗin da za ta sawowa, ta ka iya sawowa, za ta rabawa. Yana yiwa kila misali, in baka misali, kila jihar Kebbi, manoman jihar Kebbi na neman ton na taki 20,000 ga damana bana. Ita kuma jihar Kebbi zarafinta tana iso 5,000, sai ta raba. Don ba shi yiwa gwamnati ce sai ta hawa kowa komi, ka fahimta ko? Sai ta raba 5,000 ɗin da kyauta.
5,000 ɗin da za ta raba, wani na tunanin inda ka a ba sai kyauta a rage.
A yanzu, Malam Yahaya, abinda an ka ba su kyauta da ne a tallafa wa mutum bai kai gare yadda aka so ba, ina ga ka samu kuɗi.
Eh, wai misali, ka san wasu
Ka san abin da ka so ka gane, in ka sa mai kuɗi, ka fahimta ko, in ka sa mai kuɗi, kai da kanka ma ka buɗe mai ƙofa ayi abusing ne. Ka fahimta ko? Don yanzu ka ce a sai 15,000, kai ka so shi 50,000, ka ce a sai 15,000, subsidy na kan ba su ko ka ba da na 35.
An karya mai farashi.
Shi kenan, sai ɗai shi wanga ɗan kasuwa da addila da kabba sai ya kama sai sama wani aboki ne na gehe ne shi kan 15,000 ɗin da kace, sai ya kwashe shi gaba ɗaya ya tura mai.
A'a, ba haka ake magana ba. Abinda hukuma ce.
Ina son ka gano Ina son ka gano bayanin nan da nake ɗazu na dokokin Najeriya da ka ba da dama a yi abusing abu. Ni a tawa fahimta, in ka sau abu yau as gwamna ka kawo taki jihar Kebbi, ka ce ka samu subsidy, to ka buɗe ma 'yan kasuwa da duk waɗanda za ka ba ma'aikatan gwamnati ka wurin sata, wurin ɓanna ma'aikatan gwamnati. Ɓannar da ma'aikatan gwamnati ka yi, 'yan siyasa ba su yinta. Ni faɗa ma ga babu wani ɗan Siyasa Najeriya da ka iya sata ficika ba da hannun ma'aikacin gwamnati ba. Babu wata naira gwamnati da ka iya hita kwandala guda tak ba da hannun ma'aikacin gwamnati ba. Su ma'aikatan gwamnati nan suna ka zuwa cikin kunnuwan 'yan siyasa suna faɗa musu ga yadda za ka yi ka hidda naira kaza, ka hidda naira kaza, ka hidda naira kaza ba tare da an gane ba. Ga dokar da za mu bi, ga tsarin da za mu bi. Ma'aikatan gwamnati, ka fahimta ko? Su amma matsala in kana magana corruption Najeriya sai da 'yan siyasa. Don haka mu koma ga maudu'in mu, ba da tallafi, ka tallafa ma mi suna ne, al'umma, yana da kyau ga abin da kaka iya kawo wa wanda kowa na iya zuwa shi more shi. Yanzu in misali gwamnatin Najeriya ta ce ta mai da tallafin man hetur, wannan yayi daidai, don duk inda zaka na kana iya sai ne. Ko ita karan kanta gwamnatin tarayya ta ce ta tallafin mi suna ne, Takin zamani, amma jiha ta keɓe ta ce ta ba da subsidin wani abu, wala bai yi.
Takin zamani.
Sannan ma an ka buɗe ƙofa abusing ne, don wasu da sun kai kowa ƙarfi zuwa za su yi su ɗeran su, su kwashe shi su yi babakere, kuma su sake miƙa ma 'yan kasuwar da suka mu'amala da su, su ta 'yan kasuwar nan su ƙara mai kuɗi fiye da yadda yake daga kasuwa, su kama sai.
Injiniya, menene rawar da kafafen yaɗa labarai da kuma ƙungiyoyin fararen hula, malamai da matasa wajen tabbatar da albarkatun ƙasa sun amfani wato al'umman ƙasa?
Ba za a ce babu ba, amma idan an ka ce da na gaba akan gane zurfin ruwa.
Gaskiya na.
Kuma duk inda shanuwar gaba ta bi Yawwa.
ta baya na ta yi.
Yanzu Malam Yahaya, wanga tsarin mulki da aka yi da irin shugabannin da aka gare mu yanzu, yanzu idan ɗan jarida ya hidda wani bayani, duk da yana da dokar da ta bashi, ya hidda wani bayani, kila kamar misalin wagga maudu'i da kun ka kare yanzu na harkar taki, ɗan jarida a matsayi ne na ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, mai zaman kai ne, yadda cewa wannan abin da aka bai dace ba, ya ce ya kai ziyarar gani da ido a kafafen da ake raba wa'annan abubuwa, ya ɗauko rahoto ya saki ga yadda kasan halin da muke ciki yanzu, ya kaka tunanin makoma ta cikin kwana 3?
To, sai kai bayani.
A'a, Tambaya ni ma ai bai kamata kai ɗaya ka tambaya ba, ai mu ma ya kamata muna tambaya.
A kai ba ta hankali. A kai ma ya kamata ba da
Wannan kana wanga, ni ba ɗan jarida ne.
Ƙwarai ko, ƙwarai.
Ai ka san ita fahimta huska ce.
Eh, to kai wace huska kai?
La'akari da cewa al'umma su za su yi alƙalanci, kai ka bada taka ma'ana.
Kamin mu ji alƙalanci al'umma, kai mi an wa ma tambaya da Malam Buhari, kai ka fi kowa Duk da al'umma wanda ba ɗan jarida ba, to bai kai ka cancanta ba.
Ya kamata ma ne to cancanta da ka bashe ta. Kwarai.
To yanzu ya bada tashi fahimta.
To To abinda ni baka fahimta, in sha maka Allah, in bai kare gidan yari ba yana karewa sel don a yi mun gani.
masu dama kallo.
To bari in ƙara mana uku. In haka bata samu ko shina karewa hwalo attajirin nan, shina bada hankali.
Shina bada hankuri.
Shi bada wayan nan agogi duk abin da a ciki.
Irin waɗannan abubuwan da ke faruwa, misali, Hanzarin ka ba.
abinda nika so in kawo.
Irin waɗannan matsalolin da ke faruwa na wani ya yi faɗi abin da a daidai, ko kuma wata matsalar da take ci ma al'umma tuwo a ƙwarya, sai a iske cewa nan da nan an naɗo shi kamar buhu an kawo, amma kuma ana ganin ga wasu suna ta'addanci, suna tare hanya, suna kisa, suna fyaɗe, amma har yau an kasa samun hukumomin da za su na su su taka musu birki su ɗauko su. Me ke kawo irin wannan?
Ba su taka musu birki saboda akwai kamar waɗancan abubuwa da na faɗa maka na farko, cin hanci da rashawa da rashin samun jajirtaccen shugaba wanda ya taho shi sai da rai ne akan al'umma te, wanda ya kwammace ma gara shi kwana da yunwa da talaka ne shi kwana da yunwa, wanda ya kwammaci cewa duk ƙasashen duniya gara su rinka kallon Najeriya sunanta ɗai da tutarta da al'ummarta, shi rinka ya fi son a kalli wannan a matsayin gold sama da man fetur ɗin da ma aka haƙa cikin Najeriya. To in ka samu irin wannan shugaba, to kaga ko da na ƙasa sun so su yi wani abu, ba su iyawa. Kuma insha Allah in ka samu iri ne, da fata da addu'a, muna sa ran Najeriya za ta ci gaba kuma za ta kai matsayin da ba mu ma taɓa tunani ba.
To masha Allah. Dan Taslim, me za ka rufe da shi?
Abin da zan rufewa da shi shine matashiyata tun ta farko, mutane su sani matsalar ƙasar Najeriya ko ƙasashen Afirka masu tasowa matsala ce wadda ta shahi abubuwan nan guda uku da na ambata. Ya zamana a samu shugabanci na gari, kuma shugabanci na adalci, na gaskiya da amana.
Abu na biyu, su karan kansu 'yan ƙasa su tashi tsaye su taimaki ƙasarsu. Komi za su yi abin da ya shahi ƙasarsu, su yi shi bisa ga kishin ƙasa, tare da zato da tsammanin yin haka ɗin shi a daidai ga ƙasar, ba gare su ba ko ga wani mai gidansu ko ga wani wanda suka so ko ga wata tahiya tasu ta siyasa ko ta addinanci ko ta ƙabilanci. Abu na uku shine ya zamana ƙasar Najeriya kowa ya ce ita a ta farko gare shi, first. Najeriya first. Ya zama na ɗan Najeriya ya san cewa duk halin da ya samu kai ne, duk inda zai shiga, Najeriya ta daidaita dai, ba mu dai da wata ƙasa wadda ta wuce Najeriya.
Injiniya, daƙiƙa guda ta rage.
To, daƙiƙa guda, abinda zan cewa, ina roƙo, ina bara ga duk ɗan siyasar da wanga hira ko wanga magana ta za ta shiga kunne ne, da don Allah, ba don mu ba, don Allah, duk mukamin da shika biɗa, don Allah shi yi shi tsakani ne da Allah, kuma shi ba mu kyakkyawan wakilci. Mu kuma gama garin al'umma mu yi hankuri tsakani da Allah, mu gyara ɗabi'unmu, ko wa mu talakawa ko da gwamnati ko da duk inda mun ka samu kanmu.
Na'am. Masu kallon mu da sauraro, kamar yadda Hausa ake cewa, laifin daɗi ƙarewa. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri naku, wato shirin Wane Ne Ba Shi Ne Ba, inda muka tattauna wato akan maudu'in ƙasashe masu tattalin arziki amma kuma sun fi koma baya wurin yunwa, talauci da kuma fargaba ta rashin makoma ta gari. A zauren namu mun tattauna da wato Injiniya Buhari Bello Adam da kuma Malam Taslim Tukur Kola, sai kuma ni da na jagoranci gabatar muku da wannan shiri, Yahaya Abubakar, ke cewa ku tare mu a wani mako domin jin mu ɗauke da wani sabon shiri. Ma'assalam.
Wane ne ba shi ne ba wannan ƙasa? Ban san wa zan ɗauka ba. In wannan Najeriya ce wannan ƙasa, mamaki bai karewa. Wannan ƙasa ba talaka ba, ba malam ba, wayo, ba attajirin siyasa ba, ba maza ba, ba matan ba, kai kai kai, ba yaro ba wala babba. Wannan ƙasa, yan siyasa wasu sakarkara waɗanda ba sa cin zaɓe ko kyauta. In sun gaza samun zaɓe, sai su fake da kabilanci don cuta, ko sarrafa ta addinin su sa ana zubar da jinin bayi masu bauta. Suke saro tarzoma har su kasa domin samun ribar ta. Wannan ƙasa, wane ne ba shi ne ba wannan ƙasa? Ban san wa zan ɗauka ba. In wannan Najeriya ce wannan ƙasa, mamaki bai karewa.